A yau dai za ku ji mu wani ɗauke da sabon sharhin cikin shirin Labarina, inda an samu nasarar shawo kan Mai Nasara, inda Mai Nasara ya tashi ya tafi ƙafa da ƙafa ɗakin Dr. Asiya. Babu shakka Dr. Asiya ta yi farin cikin ganinsa a cikin wannan ɗaki nata, inda tun lokacin da aka kawo ta aka yi rakiyar amarya, amma ba a samu nasarar kawo ango ba. To amma dai ga shi dai yau ango ya zo ya tattako da ƙafarsa. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda ta kaya tsakanin Dr. Asiya da kuma mijin nata wato Mai Nasara, inda babu shakka an yi an yi da Mai Nasara dai ya shigo ɗakin Dr. Asiya, shi kuma ya ce sam bai san zancen ba, inda Mai Nasara dai ya saba da wato tsohuwar matar tashi wato Maryam, inda babu shakka gani yake kamar in ya tafi ya bar Maryam abin bai yi daɗi ba ko kuma ba za ranta ba zai so ba, inda babu shakka ya yi matuƙar damuwa da matar tashi wato Maryam fiye da yadda ya damu da Mai Nasara. To a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da hirar da suka tattauna a matsayinsu na ma'aurata, musamman ma Dr. Asiya da bata taɓa aure ba sai yanzu. To za ku ji mu ɗauke da sabuwar hirar da suka tattauna mai ɗaukar hankali da kuma ban nishaɗi da kuma ban dariya a cikin wannan shiri dai mai dogon zango na shirin Labarina. Karo na farko kenan da Dr. Asiya ta fara burge Mai Nasara, sabida abubuwan da ta yi masa a wannan lokaci ya yi matuƙar ban mamakin akan abubuwan da ta yi, har ma ya fara tunanin anya Dr. Asiya ba za ta iya fin Maryam ba, sakamakon cewa ya ga kyawawan ɗabi'unta da kuma abubuwan dai da ba a rasa ba, da kuma shan hankali da kuma jan hankali irin na ma'aurata da kuma kwantar da hankali da nutsuwa da abubuwan da suka dai rasa dai na ma'aurata. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaukar hankalinsa kuma ya ƙara ba shi nishaɗi a cikin rayuwar tashi ta aure. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda mukan kawo muku sharshin fina-finai da dama irin su Izzar So da kuma Gidan Sarauta da kuma Labarina da kuma Garwashi, inda muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta idan wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danno ka dauna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na Labarina na ranar yau, inda za kuka ji mu ɗauke da rahoton yadda Mai Nasara ya tashi ƙafa da ƙafa ya je ɗakin Dr. Asiya a matsayinta na amarya, inda babu shakka za kun ji rahoton da muka kawo muku na yadda Mai Nasara baya so ya ɓata wa matar tashi rai wato Maryam.